Ba wata ƙasar za ta iya ja da su ta ce yadda take so ba yadda suke so ba. In ba haka ba za su iya destroying ƙasan.
To kana nufin wannan ɗan rikici da ake da Ukraine da Russia akwai ɗan munasaba da cultism a ciki?
Akwai mana, ai bito ai because I you know I know ne ai.
You know da ni.
You know I know. Ah, America ta sani, haka Rasha ma, kowa ya san kowa ne ai. Shago ne da ɗan dunawa. Kowa da ji da kanshi, kowa ya san kowa ne ai. Saboda haka dukkansu suna ta'ammali da ƙungiyan. To amma maganar Ukraine da ka kawo, ai duka faɗan da ake a duniya, ana faɗa ne a duniyan nan, faɗan da ake akan abuwai kusan uku ne ai.
Dame dame dame.
Na farko maganar economy,
Da tattalin arziki.
Leadership.
Shugabanci.
To sannan kuma waye za a ɗora ya zama shine popular a duniya, shi ke jagoranci.
Wato Ƙarfin mulki kenan, ya zama mutum ɗaya ne zai faɗa a ce ko ƙasa ɗaya ce za ta.
Eh, ai ƙasa ɗayan kenan. To tunda America ta zo ta ruguza Rasha da suke ƙasa 15 a wancan lokaci, ta zo ta rusa su, Ukraine ba tana ciki ba. To kaga still da har yanzu America ita take leading duniya.
Yanzu malam, bari mu koma baya. Maganan shi wannan cultism ɗin, domin akwai ɗaura kai gaskiya a ciki, duk da ka nuna mana shi ɗan suke bauta ma. Idan muka duba cultism ɗin nan, kamar da na ambata ɗazu, yana da kamar yadda addinai suka rabu, akwai Baptist, akwai kaza, akwai kaza, haka nan Musulunci akwai Izala, akwai ɗariƙa, akwai Shi'a. To su ma 'yan cultism na ga suna da wannan bambance bambance.
Eh, ai da lokacin shekara karni kafin karni na 18 zuwa karni na 18 zuwa karni na kusan 19, ai sun zo daga baya sun modernizing din abin, sun zama two, kamar two parties haka, sun yi modernizing din abubuwa. Kasan duniya tana tafiya ne da activities din duniya na tafiya da yadda ita duniyan take tafiya ne, ka gani? To amma dai su leaders din da suke saman dai su ne dai suke faɗa a ji, su ne dai masu faɗa a ji. Yanzu akwai wani kuɗin da ya fi kuɗin America a duniya? Kana iya ce mai eh, watakila akwai, kamar pound sterling na Ingila yana da ƙarfi fiye da dalar America, amma pound sterling za ka yi ciniki da shi a ko'ina a duniya?
Na ba ko ina bane, akwai.
Ba ko'ina ba. Saboda haka wasu in ka ba su ma ba za su karɓa ba. Amma ita dala, ko a sararin samaniya za ka yi ciniki da dala, ka fita orbit, kan ka tafi sararin samaniya, To za ka yi ciniki da dala.
In akwai.
Yanzu ma ba ana zuwa shawagi, shan iska, yawon buɗe ido, a tafi can sararin samaniya ba, a fita orbit? To ai dalan ake biya a yanzu haka ma in kana so kai maka shirya.
To me zan gani a can?
Kowa ne yake zuwa can?
A'a.
To in ka je ai kai zarra, ka zama one in the one, one in town a garin ku, a ƙasan ku.
Gaskiya ne.
Ka gani? To saboda haka wannan ido ɗaya na dilan dama abinda matsayin target ɗinta shine su sabuwar duniya su za su yi mulkinta America, su ne za su yi. Kasan a America akwai manya-manya kamar elders ne.
Dattijai.
Eh, to ai suna cin wa'yancan mutane, in ba su son ka zama shugaba America ba za ka zama ba.
Dole.
Wannan Hillary Clinton ba ita ta ci ba, ita ta ci wancan election da suka yi da Trump.
Haka dai ake.
To ba su suke so ta zama shugaba, shine kaga an ba Trump.
Yanzu dai mu koma kan shi cult ɗin, duk da muna kan layi ne. Idan muka duba activities ɗinsu, wato aikace-aikacen da suke yi, bari mu dawo Afirka. Za ka ga sai sun yanka mutum ko sun yanka dabba ko a binne mutum da rai ko a yi kaza ko a yi kaza da makamantansu. To me yasa sai sun yi amfani da ɗan adam sannan suke cimma burinsu?
Yawwa, ka taɓa ganin mota ta yi tafiya kawai ba a zuba mata mai ba ko batir ko lantarki ko sola? Haka kawai ta kama tafiya?
Da dai fetur ne, amma yanzu ka kawo wayansu abubuwa na zamani.
Eh, to in ba wa'annan ba za ta tafi ba ai.
Haka.
To idan ba a yanka ma aljanu jini sun sha ba, abubuwan su za su yi ƙarfi su faɗaɗa.
Su rinka juya duniya? Ai ba zai yiwu ba. Ai su aljanu suna shan jini ne. Ko ƙananan matsafa da kaga suke yi, a yanka bakin saniya ko bakin taure ko bakar akuya ko wani abu makamancin haka, ai ana yanka ne. In an yankan, su aljanu haka suke so, za su sha jinin. Saboda haka kai kuma mutumin da ya haka kuma za a biya masa buƙatar shi.
Akwai wata mata, ban san ko da dai ta taɓa zama a Gwagwalada, kila za ta kalli wannan bidiyo ɗin nawa za ta tuna da ni. A Gwagwalada take, amma daga baya na ji an ce ta bar wurin da har nan wayarta nake da shi, mukan gaisa lokaci lokaci. Na taɓa ziyararta lokacin ina aiki a gidan talabijin na DITV. Lokacin da zan tafi, malam, na sa kimarori sun kai, dan an gaya min sirrin gidan, sai na sa kimarori sun kai guda biyar a jikina, har gilashi na kyamara ne, agogo na kyamara ne, biro na kyamara ne, hatta ɗaya daga cikin botin ɗin riga na kyamara ne, sannan kuma ga kyamara na zahiri wanda kowa ya sani na riƙe. So ina sauka a mota da muka je aka ce min ga layin gidan, sai na ce to dukansu gaba ɗaya banda na hannuna, dukansu gaba ɗaya da na glass da na botin da na agogo duk sai na kunna su suka fara aiki. Ina shigowa na ga yara ƙanana har da jarirai duk ga su nan baje a ƙofar gidan, a barandan gidan da kuma cikin gidan. Ina shiga muka gaisa, sai na ce mata ni ne wane, ta ce eh dama ka gaya min za ka zo, mun yi waya kaza kaza kaza. Sai na ce to amma ina so in kin yadda zan ɗauki hiran da za mu yi. Sai ta ce a wanda ka ɗauka kafin ka yi kwanan nan ka tambaye ni izini ne? A wanda ta ce min kenan. Sai na ce aka yi kika sani?
Ka gani ko?
Ta yi dariya dai kawai, ta ce sun ce a gaya maka suna son ka amma ba za ka ɗauki komi ba, sai dai mu hira da baki. To abin mamaki shine bayan mun gama duk abin da muka yi, da na dawo Kaduna sai na kunna duka kyamarorin, sai gashi duk sun mutu a daidai lokacin da na zo ƙofar gidan gaba ɗaya hotunan a nan da nan da na glass da na yi duka a lokacin da suka tsaya. Kuma ta gaya mu haka dama zai faru, cewa wanda na ɗauka kaza kaza da makamantansu. To kafin mu rabu da ita, ko wanda inda nake so maka tambayan ki ne yanzu, kafin mu rabu da ita sai ta ce mun bari ta gwada mun wani abu. Sai ta ce mun kaga yaron can, na ga yaro dudu bai wuce shekara 5 ba fa in ya kai. Sai ta ce mun sarki ne a ƙungiyarsu na asiri. Sai na ce wannan ɗan ƙaramin yaron? Ta ce eh. Sai ta bani wani abu mai kama da kulli, ta ce in sa. Ina sawa sai na ga wani tambari haka a goshin yaron yana haka. Za ka iya gani ba. Kuma ni zahiri na gani.
Ya mutum
To ina so malam in ƙara tabbatar da haka ɗin ne, cewa su sukan gane kansu duk inda suke yin ƙungiyar asiri.
Tabbas haka ne.
Kuma kowanne suna da hanyar da suke gane kansu kenan.
Ƙwarai sosai.
Ikon Allah.
Ai belief ne kuma system ne.
Kuma ta tabbatar min tana iya ganin abin da mutum ya ci a cikin shi.
Ƙwarai sosai.
Wannan tsafi ne.
Aka ce da kai fa ƙungiyan asiri.
Komai na iya faruwa.
Yawwa, saboda haka duk abubuwan da ta gaya maka ba maganan ƙarya a ciki. Sai dai kawai a tsari irin na addini
Namu.
wani mai mabiyin addinin Almasihu zai yadda da wani abu wanda ba daga sama annabawa suka zo da shi a matsayin addini ba? Wani musulmi zai yadda da wani abu wanda ba Muhammadu ya zo masa da shi daga Allah a matsayin addini ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ba zai yiwu ba. Duk wani addinin da za ka yi dole daga sama, sai dai ya zama daga littafi ne daga sama zuwa ga annabi. Akwai annabawa da yawa. To amma mun fi magana ne saboda mu mutanen ƙarshen zamani ne, mun fi magana Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma annabawan Allah suna da yawa. Ya ce ma annabi cikinsu akwai wanda muka gaya maka, akwai wanda baka san su ba. To an ce sun sama da 4,000 ne.
Kai.
To a sama da 4,000 ma ya ce akwai manzanni 300 da wani abu. Ya ce kai jamman gafir, kai akwai su da yawa. Saboda haka annabi ya san waɗansu, bai san waɗansu, amma ƙur'ani guda 25 ne ya magana.
Wato duniya tsohuwa ce. Gaskiya, gaskiya.
To haka ne abubuwan suke. Saboda haka abin da kai riga kai believe ka yarda da shi, wani abu zai iya faruwa wanda shi bai believe ba, ba zai iya sani ba, tunda ba a cikin system ɗin yake ba. Duk maganganun da ta gaya ma gaskiya ne.
Ni na ga abubuwa da ban mamaki ai.
Babu ƙarya a ciki. Eh, ba ƙarya a ciki.
Domin bayan na dawo mutane da yawa na ba su nambanta, Zo za ka ga yara ƙanana suna makaranta, daga ba su biskit sun ci ko an ba su nama shi kenan, sai su ga ganin su da dare a wani guri. Kuma duk haka din ne.
Haka ne.
Ga su fa suna kwanci a nan, amma kuma sai su gansu a wani guri suna kaza, suna waye da makamantansu.
Kwarai sosai, haka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sosai.
Wato duk wannan asiri, ƙungiyar asiri.
Ƙungiyar asiri ne.
Allah shi kyauta. To amma akramakallahu, duk abin da ba adalci ba ne yana da ƙarshe. Kana ganin da ƙarshe duk wani abubuwan za su zo su daina tasiri a duniya, sai dai gaskiya kawai ta tsaya? Tunda yadda suke ƙoƙari su nuna cewa su fa su ne duniya, ba abu kaza ba zai faru ba sai da su. Kuma ba mu Alƙur'ani an gama Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Su kuma gaskiyan suna ja da Allah ne.
Waye yadda suke yin haka din?
Allah.
To ai akwai abin da bai da limit. Idan ya zo ƙarshe, ba abin da zai alfaya fa a duniya, babu shi. Duniya ma za ta alfaya ita kanta, ɗungurungun kanta.
Za ta ƙare ƙwarai.
To saboda haka idan time ɗin ya zo, an ce Angela Merkel ta ce, prime minister ta in German wanda ta sauka, take cewa kamar mun taɓa wannan bayani, daga lokacin da take ta sauka a mulki zuwa shekara ta 2030, take ce musulunci zai dominating Europe. Masana psychology suka ce nan da shekara 2050 musulunci zai dominating duniya all over the world. Muka yi maganar cewar akwai church church a Turai wayanda an daina zuwa ɗakin ibada, an kulle su. Amma idan aka zo kamfani za su saya, sai su shugaban church church ne sai su ce ba za su sayar da ma ba, sai dai musulmai za su sayar ma.
Eh, yana faruwa ma yanzu.
Ka gane?
Eh, kusan coci kusan 100 da wani abu kwanaki ma tun na ji labari.
To saboda haka duk haka ne.
A abin nan.
An tambayi samari a Ingila, me yasa ba ku taɓa da ba kwa damuwan zuwa ɗakin ibada ranar Lahadi? Sai suka yi ha ha ha, suka yi dariya, suka ce addinin mutanen da ne. To shi yasa aka ce an taɓa tambaya, mun taɓa bayani a BBC, wai duk duniya wace ƙasa ne mutanen ƙasan suka fi riko da addini? BBC sun dukka bincikensu a duniya, ba ƙasan da ta fi riko da addini, mutanen ƙasan suka fi riko da addini. Suka ce amsan shine ita ce Najeriya. All over the world, ba Saudiya, ba ƙasan Iran na Shi'a, babu su. Aka sake tambaya a BBC, duk duniya wace ƙasa ce mutanen ƙasan ba su san 'yancin kansu ba? Suka yi bincike a duniya, suka ce kuma Najeriya.
To ba ga
Su ne mutanen ƙasan ba su san 'yancin kansu ba. Ka san menene?
Ah.
Sai su zaɓi shugabanni gaba ɗaya, sai shugabannin sun zo sun yi ta juya, suna wahalar da su. Kuma the same person sai su sake dawa za su zaɓi wannan shugabannin.
Lalle ba sai ba.
Kaga ba su san 'yancin kansu ba.
Gaskiya ne. Karen da ya cije ka, in ya dawo kuma shi kake ƙara mika.
Ka gani? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a cizo mumini a rami biyu, rami ɗaya sau biyu ya ƙyale.
Gaskiya ne.
Idan kuka zaɓi mutum kuka ga ya wahalar da ku, to ku canja mana. Ina tunanin zai yi wahala nan gaba Menjo Al-Mustapha bai mallaki nan ƙasan ba, amma ba yanzu ba. Amma ina jan hankalin shi kada ya biti da kulli, ya tsaya da ya tsare-tsaren da zai taimaka wa ƙasa.
To bari mu ƙyale shi, wata rana mu ɗauko magana akan kada masu kallo su ce mun shiga babin siyasa kuma.
To.
Malam, saboda yanayin lokaci, kamar ni yanzu.
Ai ba babin siyasa ba, ai magana ne ka magana.
Haka ne. Ni yanzu kamar ni yanzu malam, tunda yanzu ba zan sa wannan abin da matan nan ta ban nasa ba ne. Ya za in gane ɗabi'u? Ya za in gane wannan ɗan ƙungiyar asiri ta ɗabi'a ko ta mu'amala ko wata wani abu?
Wani mutum ordinary person ba zai iya gane su ba.
To.
Amma irinmu irinmu.
Ya to ai kai.
Ka gane? Wasu za su yi mamaki lokacin da UFO suka ɗauke ni, alien suka tafi da ni between Russia and America.
Tsakanin Rasha da America.
Eh, akwai wata makaranta tasu, na taɓa maka bayanin cewar kamar a nan Najeriya a ce Kuru. Makaranta ne na zuwa duk wanda ya je Kuru to zai iya riƙe ƙasan ayi, saboda sanin makaman aiki ne a wurin. To ni zai mamaki, a to har zuwa Rasha Da tsakanin Rasha da Amerika. To wani zai mamaki, Rasha na gabacin duniya, Amerika na yammacin duniya. To ka san boundary tsakanin iyakan Amerika da Rasha kilomita 4 ne kawai.
Kuma duk sun yi hannun riga ne.
To saboda according to geography or geographically, 4 kilometers ne, kilomita 4 ne kawai tsakanin Amerika da Rasha. To saboda haka wannan ba wani abin mamaki a ciki. A mu irin mu kamar wanda suka karanci psychology suka yi zurfi a ciki, to suna iya gane wasu abubuwa. Ko da ba su gane daidai abin ba, za su yi makin cewa wannan yana da wani abu, ka gane? Amma irinmu da muka yi hudda da su, za mu iya ganewa cewa wannan yana cikin kaza, wannan kaza ne, wannan kaza ne.
Yanzu kana ganin mutum ko za ka iya gane?
Za iya magane shi.
Allah shi kyauta. Allah shi kare mu. Masu kallon mu, kun ji mun dan tattaɓa ainihin batu na ƙungiyar asiri na duniya, inda malam ya mana fashin baki. To muna fata Allah ya kare mana imanin mu, mu mutu a addinin da Allah ya kuma mana manzon mu akai, kuma mu mutu da imani.
Manzanninmu ba?
Eh, a ni ina magana na ƙarshe ne ai. Tunda wancan sun gama nasu ai sun tafi. Yanzu ai manzo na ƙarshe ne muke magana yanzu akai.
Eh, to ai duk ai imani da su ai. Ka ce
Eh, a wannan ai dama mun imani to
a ka haɗa ka ce manzanninmu.
To manzanninmu.
Yawwa.
Yawwa. Eh, kuma mu mutu akan addinin manzo na ƙarshe da ya zo da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, shine magana.
Yawwa, to ka gyara.
To shi kenan. Masu kallo, a tara wani lokaci domin kallo da kuma ainihin kawo muku a shirye-shirye masu ainihin ilmantarwa. Da Allah kafin ka gama kallon nan, ka ɗan danna mana share kuma ka danna like. Idan yau ne kake fara kallon mu a YouTube, mun gode, ka ɗan yi ƙoƙari ka ɗan danna subscribe da Allah da wannan ɗan ƙararrawa ɗin. Mun gode.